Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Bilkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji ƙarfe 12 na dare, Nasma zaune akan katifa riƙe da littafi tana karantawa, gefe Bazma ce ke ɗaura lalle a kafa, sai Husna da take shirgar baccinta. Nasma, albishirinki. Sai ta aji littafin a gefe, faɗi mu ji. Na ji mai gidanmu na cewa mama zai saya mun kayan makaranta, ranar Litinin zan fara zuwa. Mai gidan namu da ta ce tana nufin abbanta kenan. Ko ba komai na huta da wannan shegen zaman, kullum a ce mutum shi kenan kullum a gida kamar wata mai takaba. Rayuwar gidan nan san ba ta yi ba. Nazma ta yi dariya, gara ma ta yi miki, don a cikin gidan nan zaki ƙarira. In ji wa? Nazma ta ce, in ji lamba 10. Ba lamba 10 ba, ko lamba 20 ne, a kaina za a daina wannan muguwar al'adar. Da ja tsaki. Bazma, don Allah ki shiru kada a ji mu, ni kan babu ruwana. To ki je na ji, amma idan aka haɗa ki da ya Garzali kya yi bayani. Sai ta kai mata duka, amma ke muguwa ce, to ta Allah ba taki ba. Ta yi tsaki kurun ta koma ta kwanta. Sai ƙarfe 4:30 Husna ta ɗaura alwala ta zo tana tashin su, duk da ta san ba lalle ne su tashi ɗin ba, sai ta ɗebi ruwa tana watsa musu. Bazma ta tashi a ƙufule, sallar dare ba farilla ba ce, don haka a ƙyale mu. Ta koma ta kwanta tare da juya mata baya. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To a can ɗakin su Anas, kaka ya fito zai tafi masallaci, sai nufi ɗakin su don tashin su su tafi masallaci. Da ƙarfi yake ƙwanƙwasa musu ƙofa. Gaskiya fa wannan lamba 10n yana da matsala, Jazuli ya faɗa cikin muryar raɗa. Sai kuwa Ado ya ce, bara ne maganinsa, na san cewa zai yi matafi masallaci. Sai ko ya buɗe murya sosai yana faɗin Allahu Akbar. Sai Salisu ya amsa da faɗin Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Duk a cikin bargo sun kudundune suke wannan iya shegin. Kaka ya zaci sallar suke yi, don haka ya ƙyale bugun ya nufi masallaci. Haka kurun zai nemi takura mu da wannan mukumukun sanyin, alhalin shi ma ya san gab da kabari yake, shi yasa ya dage. Sai Anas ya ce, kai Garzali, ka dinga sakawa bakin ka linzami. To ya san zuciyar Anas, don haka ya basar. Ƙarfe 6:30 sashen kaka ya cika da yaran gida, kowanne riƙe da allonsa. Daga gefe kaka ne ke zaune riƙe da alƙalami yana rubutu a allo. Garzali da Anas suka fito riƙe da kayan gini. Bazma sai ta mintsino Nasma cikin muryar raɗa, gafa mutumin can. Garzalinki ne fa, na ga kamar ke yake kallo. Nasma ta ɓata rai tare da turo baki kamar za ta yi kuka. Ai kamar ta ziga ta, sai ta ci gaba da zunguro ta tana ƙyalƙyala dariya. Kaka na tuna da abin da ke faruwa. Kurum saukar bulala ta ji, ja'ira, kin fi kowa rashin ji, mutuniyar wofi, da shi ke koma can, sha sha sha. To har aka tashi bata daina kuka ba. Nazma ta bi ta har sashen su tana lallashinta. Nasma ta fito cikin shirin makaranta, ga mamakinta Bazma ta hango tana faman tunkarowa kamar ba ita ce mai kuka ɗazu ba, ga su yaya Rufa'i zazzaune ko kunya bata ji ba. Yaya Jazuli ya ƙara buɗe volume ɗin rediyon yana ƙara zuga ta. Su ya ana zaune a gefe suna shafa gam a takalma, wasu na yankan sol ɗin takalmi da almakashi. Ya Anas ya dinga satar kallon Nasma, ta yi matuƙar yi masa kyau. Karab suka haɗa ido, sai ya wayance. Ke wai me kike kallo na? Ta yi murmushi.
Yayana, da wani ido ka san ina kallon ka, ka ji ka. Sai ta ja Basma gefe. Don Allah ba kya jin kunya, kin tsaya a gaban waɗancan ƙattin kina faman karkaɗa jiki? Ke kin ga saurara, ya kike neman haramta halak, eh, duk ciki waye bare? Da kyau yar dangi, aje a ci gaba. Ta sa kai ta fice. To, Nasma rashin zuwan Sumayya makaranta ya sa san ba ta jin daɗin zaman ajin, yau za ta je ta duba abin da ya hana ta zuwa makaranta. Durƙushe take gaban maman Sumayya, matar baban Bombi, tana gaida ta. Kin ji mutuniyar kwana biyu bata je ba ko jikinta ne ba daɗi, amma goma take cewa za ta zo. Ki shigo, tana ciki. Ta miƙe ta shige ɗakin da ta nuna mata. Ta yi mamakin ramar da Sumayyar ta yi, ta jajanta mata sosai. Sun nutsa cikin hirarsu sai ta ji wani wari kamar na taba. Kanta ya so masara mata, cikin ta ya shiga juyawa, da gudu ta miƙe ta nufi tsakar gida, da durƙusa a bakin rariya tana kwara amai. Sumayya da mamanta suka yo kanta a guje cikin yi mata sannu. Ana haka Bombi ya jiyo kakari, sai fito daga wani ɗaki don ganin abin da ke faruwa. Nasma ya hanga ta jingina bayanta a ƙafafun Sumayya, ba zai taɓa manci wannan fuskar ba. Karab kuwa suka haɗa ido. Sai ta miƙe tsaye cikin matsananciyar kiɗima, har lokacin idanunsu na kan junansu. Tuni kamanninsa suka sauya, idanun shi suka yi ja. A hankali ta soma tafiya da baya, sai ta ci karo da kujera za ta faɗi, ta yi saurin dafe garu, gaba ɗaya ta juya. Ba ta tsaya bin ta kan takalmi ba, ballantana hijabinta, daga ita sai ɗan kwali, gudu take, suce ta kamar za ta faso ƙirjinta. Aiko Bombi ya rufa mata baya, sai dai ta yi mishi nisa, ba zai dinga bin ta jama'a na yi masa kallon mahaukaci ba, don haka ya juyo gidan. A sauran gidan ya riski maman Sumayya a tsaye, wato matar babansa. Bombi, me ta yi maka yarinyar da ba sawa ba fitarwa, eh, wacce babu ruwanta da shiga abin da ba ruwanta, ban ga abin da za ta yi ma ba. Tana son nuna masa ko wani abin ya sha, amma tana kuma tsoron jin tararsa don ta sani in rashin mutuncinsa ya motsa baya ganin kowa da mutunci. Ai kallon da ya watsa mata ya tabbatar mata da gargaɗi ba yake mata. Ya raba gefenta ya shige. A tsakar gida ya ga Sumayya tsaye tana kuka, ya dube ta ya ɗayan murmushi, kama hannunta ya yi, jikinta har rawa yake, suka shiga falo, ya zaunar da ita akan kujera, shi ma ya sama wa kansa mazauni, ya zuba mata manyan idanunsa har sai da ta ji gabanta na bugawa. Irin idon shi idan ya tsare ka da shi kakan susuce. Ta yi saurin kawar da kai, ya sake murmushi cikin sassauta murya saboda ta tsorata da yawa. Kina kuka don jin haushin na kori ƙawarki ko? Gaya mun ya sunanta? Ba kya ji na? Ya buɗe dukkan muryarsa. Sai ta takura jiki guɗe ta ce Nasma sunanta. Ya sake sassauta murya haɗi da sakar mata wani shu'umin murmushi. Afuwa. Sai miƙe tsaye yana kai komo, ya ɗan dakata. Na rasa yadda zan gaya mata ina son ta. Ban san abin da ya razana ta ta gudu ba. Kalle ni Sumayya, ki gaya min me a jikina wanda ya razana ƙawarki. Da haɗe wani yawu, ta ce babu komai. Cikin rawan murya, ƙarya kake, mayaudari ne kai, ta faɗa a ranta. Amma yaya ka taɓa ce min kai mace ba ta gaban ka, ka fi son ka yi rayuwarka kai kaɗai. Eh, na sani ni na gaya miki, amma ai ɗan adam kan iya sauyawa a kowane lokaci. Ƙawarki ta sauya min tsari na, na kamu da son ta lokaci ɗaya. Sai ta kalli idanunsa don tabbatar da zancensa. Kina mamaki ne? Da girgiza kai. To, sai ta yi sa'a mamanta ta kwala mata kira, a guje ta bar ɗakin. Ya lumshe ido ya buɗe tare da sakin ajiyar zuciya. Sa karya.
To Nasma ta rasa tambayar wa za ta amsa, ca suka yi mata aka. Anas ya ce, mun je makarantar ku saboda mun ga lokacin dawowar ku har ya ninka. Tun da na ga baki na san akwai matsala. Dala can Anas, ƙyale ta, Jazuli ya faɗa. Farida ce ta janyo hannunta suka shige sashen ta, babu wanda ya biyo sawunsu saboda ba jituwa suke yi da ita ba, sun sami bambancin ra'ayi saboda ba a gida ɗaya suka taso ba. Jikar ƙanin kaka ne wanda suke 'ya'yan maza zar da shi. Bangaren su Farida ba su cika aƙida ba, in ka ɗauki auren zumunci da suke yi sukan yi boko sosai don yawancin yayyanta ma'aikatan gwamnati ne. Ita Farida har NCE tana da ita, an sha rigingimu kafin ta amince da auren Mustapha. Tuntuni tana da wanda take matuƙar so, tun tana ƙaramarta suke soyayya, rana tsaka aka bijiro da batun Mustapha, to tsananin son da Abdul saurayin nata ke yi mata ya sa shi jinya mai tsanani, haka ya zamo sanadiyar barin shi duniya. To duk lokacin da Farida ta tuno shi har gobe takan yi kuka kamar ta mutu. Ko da aka yi auren ta ɗaura gaba mai tsanani da yaran gidan har ma da iyayensu. Kaka da Bilkisu ne kawai suke jituwa da ita, ita ma wai don ba jinin gidan ba ce, banda su babu wanda ya ishe ta kallo a gidan. In ka nemi shiga gonarta takan yi maka wankin babban bargo. Tsananin son da Mustapha ke yi mata ne ya sa baya ganin laifinta, sai dai ya dinga rarrashinta, kowa ya san da haka. Tun da suka ga tafi ƙarfin shi kan shi yayansu wanda kusan shi ke hukunta dukkansu, yaran gidan na matuƙar tsoron shi, shine yasa suke ɗaga mata ƙafa da kuma sanin da suka yi ita ɗin jinin su ce. Haka kuma Allah ya saka mata ƙaunar Nasma, ko unguwa ta je ta ga wani abun ƙyale-ƙyale ta kan saya mata, hakan ne ya ja mata ƙima a gun Abubakar. Sun ɗebi shekaru da dama amma har yanzu ba ta sami rabo ba. Wannan kenan. Nasma, mutanen gidanku ba su yi ba, kullum so nake ki dinga bambanta kanki da su, ƙazamai kawai. Sun kwaso tsatsaman jikinsu sun wani rufe ki suna tambayan me aka yi miki, wasu ma garin wannan tambayar za su gamsu. Da ja tsaki. To a ɗaya ɓangaren cikin aji take cewa duk inda kike tunaninsa ya wuce nan, da za ki aminta da shawara ta sai na ce kada ki gangancin sanarwa 'yan uwanki, ki yi addu'a Ubangiji ya shiga tsakaninki da shi. Me yasa kika ce haka? Eh, saboda in kin sanarwa wani naki ƙarshe ku ne da shan wahala. Duk da cewa 'yan uwanki na tsaye a kanku, ina jin wannan shine yasa yake son shiga rayuwarki. Bambi ya girmi duk inda kike zatonsa. Na san zaki ce hukuma za ta shiga tsakani ko? To Bambi na takama da duk abin da kuke takama da shi, don suna da kuɗi. Ko da yake kema da ganin kalarsa zaki fahimci hakan, yana da manyan mutane. Alherinsa ya sanya shi ya zamo abokin kowa, yana da ɗaurin gindi fiye da tunaninki, don haka baya taɓa kamuwa. Malami ne ya shigo ajin, haka ya sa Khadija ta dakatar da koro bayani. To, tunda malam ya soma bayani bata iya fuskantar abin da yake cewa ba, ta dukar da kai kuka kurun take yi har malam ya gama abin da yake ya fita. Na sani mutumin ya haɗu, ya iya ɗaukar wanka, kyawunsa ya shahara. Ta kusa da ita ta ce, nakan yi mamakin yadda yake tafiyar da rayuwarsa. A haka gashi nan ɗan birni gogagge sai dai baya harka. Kamar yaya? Ɗaya ta tambaya. Saboda baya shanawa, ni fa ya gama yi min. Kai ni in tsaya ma a kusa da shi ya kula ni na gama cinyewa. Wannan hira ce da wasu 'yan mata ke yi a gefen titi, inda Nazma da Khadija ke jiran motoci su tsagaita su tsallaka titi. Duk wannan hira akan kunnen su ake yi. Ɗaya budurwar ta tambayi 'yar uwarta, ya sunansa ne? Mutanen binni, kin manta fatin Nido da muka je? Ba shi ne ya dinga leƙa daloli ba? Na ji wasu na kiran shi da Bombi. Ras gaban Nazma ya faɗi, duk ta gama su kurkucewa, da mai da kallonta inda suke kallon. Bombi ta hango sanye da wasu haɗaɗɗun kaya tsaye da wani soja.
Da gudu ta yi ƙoƙarin tsallaka titi, ƙiris wani mai adaidaita sahu ya buge ta. Gaba ɗaya ta faɗa gefen titi, duk ta ƙuƙuje gwiwa. Jama'a suka hau sallallami, kan su farga ta sake ɗiba cikin zafin nama. Wuf, ta tsallaka titin. Khadija ta buɗe murya cikin ƙwala mata kira, ina ko waiwaye ba ta yi ba. Sai ta yi a sauran gidansu tana faman haki idan ta a rintse. Carab ta ji an riƙo gefen hijabinta. Ta buɗe baki cikin razana za ta yi ihu. Anas ya yi saurin toshe mata baki. Raguwa, to ni ne. Idanunsa ne suka dira akan hijabinta. Sai ya hango jini. Ya salam, Nasma, yau kuma kullum ba ki rabo da matsala? Kina fa son cutar da rayuwarki. Ka gaya min abin da ke bibiyarki. Kin zuba min ido, ki buɗe baki ki min magana mana. Sai ta sa kuka. Allah ya Anas, faɗuwa na yi. Ban yadda da ke ba, naga kina cikin ruɗu. Faɗuwar kaɗai ba zai haddasa miki wannan rikicewar ba. Sai fa kin gaya min gaskiya. Hirarsu da Khadija ta dawo mata. Gaba ɗaya ta sake sa kuka. Ya Anas, ka yi haƙuri, kada ka ƙara tambaya ta don Allah. Ya ce, saboda me? Saboda in ka takura ƙarya zan gaya maka. Ya zuba mata ido yana ƙara nazarinta. Ya sanya ya murya. To, Allah ya sauwaƙe, shikenan kin ji? Ce ita kaɗai ce ya da kuka fi damuwa da ita, eh, kuna faman bibiyar ta tana gara ku, ku ƙyale ta mana, sai ka ce wata ‘yar gwal. Haba da Allah, Hadiza ta faɗa. Aliyu ya ce, amma kin ga mama, inda matsala a cikin gida ne ba za mu zafafa haka ba. Daga fa waje ne ake neman dama mata lissafi. Ai wallahi sai dai a mutu, muddin muka gano wanda ke tsorata ta haka sai dai a mutu. Allah wallahi. Ta ja tsaki, wahalallu. Ya murmushi, mama, ba za ki taɓa ganewa ba, sai kina hulɗa da mutanen unguwan nan. A nan za ki fahimci irin adawar da suke da mu. To ita kuwa tuna ta isa sashen su ta kwanta tana faman rawar ɗari, hakan na nuni da zazzaɓi ne ya rufe ta. Abubakar ya sa ta a gaba cikin matsananciyar damuwa. Sai Anas ya shigo riƙe da leda a hannu ya miƙa masa. Yawwa, sannu Anas. Shi ma zama ya yi ya sa Nazma gaba. Ji yake tamkar ya dawo da ciwon jikinsa. Da shi ki sha maganin nan, yanzu nan za ki ji zazzaɓin ya sauka. Ya juya maganin a kofi ya sa hannu yana mutsukawa. Bilkisu na shigowa ɗakin wani tsami ya buge hancinta. Amma Abubakar, maganin nan mai ɗaci ne, ba dai sha za ta yi a cikinta ba ko? Sai Bris tamkar bai ji ta ba. Tashi maza ki sha kin ji, sannu. Da yunƙura ta zauna da ƙyar, sai ta karɓi maganin ta kai baki. Wani irin ɗaci ta ji sai ta rintsa ido tare da ɗauki maganin a bakinta. Sha mana, Abubakar ya ce da ita. Ta ce to, rashin shan maganin zai sanya ya ji babu daɗi kuma ba ta son ɓacin ran shi, za ta sha ko da zai yi sanadiyar ajalinta. Za ta sake kaiwa baki, karab Bilkisu ta riƙe, ba za ki sha wannan abun ba. Ta mai da kallonta ga Abubakar, ta fahimci ransa ya yi matuƙar ɓaci. Cikin ɓacin rai ya ce, a cikin shansa na rayu tun iyaye da kakanni, don haka rana tsaka ba za ki haramta min ba. Ki miƙo min maganin. Da ya biris da shi cikin zafin nama yayo kanta zai karɓe, da sauri ta watsar da shi. Anas na ganin an soma ɓaro ta ya miƙe sumsum ya fice. Abin da zai hana ta riga ta aikata. Jinjina kai kawai ya fice cikin matsanancin fushi. Duk da ta ji jikinta ya yi la'asar, Nazma ta dube ta da fuskar tashin hankali. Wani kallo Balki ta watsa mata ta yi saurin mai da kai ƙasa. Sai ga ƙwalla na fita daga idanunta, zuciyarta cike da fargabar hukuncin da baban nata zai zartar akan ummanta. Fargaba hakan ya sa ta nemi zazzaɓin mata rasa. To bayan sallar magariba, Khadija ta iso babban gida. Yau shine shigarta na huɗu gidan, cike take da mamakin girman gidan da yawan jama'ar cikinsa, har sai da ta gaji da gaishe su. Ta isa sashen su Nazma.
Ta gaida Bilkisu, Nazma ta tare ta tana murmushi suka shige cikin ɗaki. Zuciyarta ta kasa samun natsuwa. Ki gaya min me ke faruwa? Bombi fa ɗan adam ne kamar ki, ba mala'ikar ɗaukar rai ba ne. Haba da Allah, ina son ki gaya min duk me ya janyo wannan. Wai tambayar me kike min haka? Ina nufin ya Zaidu, mutumin da kika kusa kashe kan kiwo a kan shi, me yasa shi shiga rayuwarki? Khadija, ban san shi ba, ban taɓa kula shi ba, ban san dalilin da yasa shi farauta ta ba. Ƙarya kike yi, ban yadda ba, kin san shi, na rantse kin san shi. Bombi butun ne shi wanda baya taɓa shiga rayuwar mutane, abinda ma ka tsoma shi a ciki bai cika damunsa ba, balle ya cusa kansa cikin abinda ba ruwansa. Ki gaya min gaskiya, wala Allah ki sami wasu shawarwarin daga gare ni. Da sauƙi ajiyar zuciya. Ba ta da zaɓi, tilasta gaya mata masomin abin. Sai Khadija ta miƙe tsaye tare da nuno ta da yatsa cikin kiɗima. Au, daman ke ce? To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri.